Bara ga ɗan almajiri. Na ɗau ƙoƙo na zaɓe je bara, ku tausaya mini ɗan almajiri, ku yi kiran ɗan almajiri. Almajiri yana bara ga ɗan almajiri.
Almajiri ga ɗan almajiri.
Garan ƙanzo ne.
Almajiri.
Almajiri bara.
Na? So ka karɓa abinci.
Nake jira ku da kankara kuma ku samu lada. Almajiri ga ɗan almajiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai me kake a nan wajen?
Ki aka zo karɓa abinci.
Kai ba na son iskancin banza. Wa ya kira ka zo karɓi abinci?
Anti da wani yaro ya ce a zo karɓa abinci.
Yi haƙuri. Sofan yaron ne. Amma buɗe kunnen ka da kyau ka ci. A wannan marar da ake ciki, wannan rayuwar da ta yi tsada, maganin ma ka zo ka yi bara bai taso ba. Ku da kuna ganewa da kun daina bara. Mu kan ba mu ci mun ƙoshi ba. Ban tana hayo kwanta ba amma jiri. Hatta kun zan da kuke tunani ma kankara shi muke yi mu jiƙa mu yi kuɗo mu ci. Kaga ba magana amma jiri ma amma jiran ne. Da wannan rayuwar ta yi tsada da ya barkajin gama. Tashi ka fita ka bani waje. Ba za ka tashi ba? Kuna kun gane mura kun daina zuwa kuna bara wallahi saboda wannan rayuwar da sifar da ake cikin ba dan Allah ne ke tafi da mu ba. Ba mu san ya za mu ba. Tsaya ma an tafiyar tawa ko an kwashe uku. Sun sata suke in sun jika shiru ɗin nan.
Waye nan? Me kake nan?
Ni ne.
Kai ne wa? Au, ashe almajiri ne. Me kake nan?
Bara na zo yi.
Bara.
Ban ci abinci ba.
To kar ka ci abinci.
Nake nan wajen ruwa ya tsaya da ni.
To ya tsaye da kai mana. Kai tashi kan waje, ni ma na yayan buci abinci balle kai. Tashi ka fita ka bani waje a nan wajen.
Mai gida, ruwa ake yi.
Ai ta ruwa mana, ko ruwan duba nake ina ruwa. Kai tashi ka fita. Tashi ka fita.
Ruwa ake wa.
Wallahi ba ka zo da mutum. Allah ki ka Allah ba zan ba maka ba.
Allah ka taimaka mu.
Allah ki ka fita. Tashi. Tashi. Wallahi ki ka fita. Tashi mutum banza. Ni ma idan ƴaƴana sun je gidanku a koro mutum banza. Fita mutum banza mutum. Ka tafi ta kaufi, ni ma in ƴaƴana sun zo karama in sun zo gidanku.
Kai yaro, yaro tashi mana, ka zo kwanta a rana?
Ba zan iya ba. Kaina ne da cikina ke min ciwo.
Sannu, tashi.
Ƙishirwa sun sani na gaji, tafiya a hanya ina ta rangaji. Ku tausaya ba don uwa da uba ba.
Da aka yaro.
Ba ni magani.
Me yake damunka?
Kaina ne da wuyana da cikina ne ke min ciwo.
Ya zagayo nan.
Almajiri ga ɗan almajiri.
Nawa ne a hannunka? Malaria ce take damunka, amma kuɗinka ba za su sai ma magani ba. Ka ci abinci?
Ba ban ci ba.
To ungo wannan kuɗin. Zan baka magani kyauta, wannan ka je ka ci abinci.
Na gode. Allah ya biya ka. Allah ya kai gaban Annabi.
Amin amin. Yanzu zan baka magani. Idan na rubuta na baka, kafin ka sha sai ka je ka ci abinci. Idan ka sha baka warke ba, ka gaya wa malaminku ya kawo ka nan a yi ma allura ko kuma ya kai ka asibiti.
Ba ni da magani.
Kai ba almajiri ba ne?
Ni almajiri ne.
To ina iyayenka suke?
Suna nan.
Kana tare da su?
A'a.
Allah mai iko. A ina kake zaune yanzu?
A wani kango.
Likita bokan Turai.
Sale, haka ne?
In dai magani ne, in dai magani ne sai likita bokan Turai.
Sale manyan gari. Ya garin?
Wallahi mutumin ka ne ya je can ba lafiya, shine yanzu a ɗan haɗa mun magani a kai mai.
To ina zuwa.
A ba da ma likita kai. Bokan Turai.
Yawwa. Wannan za ka sha biyu sau uku a rana. Wannan za ka sha ɗaya. Wannan kuma ɗaya ɗaya sau uku shi ma. Wannan ma gashi na rubuta ɗaya ɗaya sau uku. Allah ya sauwaƙe. Ka ce misali?
Maganin da za a ɗan ƙara haɗa mai saboda wancan ma lissafin ba mu biya ba ko?
Eh, ba a biya ba Sale.
In aka ɗan haɗa da wannan sai a haɗa sai a kawo. Ka san ciwon nasa ne har yanzu ciwo har yanzu ana ta sha mai
Allah mai iko. Mutane suna sakaci Sale. Yanzu wannan yaron wai da iyayensa a garin nan.
A'a ba wani wannan yaron?
Haka da ya ce mun.
Kai Allah ya faɗa irin fa almajiran nan ne wanda ma malaman su ba kula suke. Ta yaya za a ce wannan yaron yana da iyaye? Ta yaya?
Haka ya gaya mun yanzu.
Ha ba in ɗanka ne zaka bashe wannan rayuwa.
Bari in haɗa ma magungunan da.
Yawwa haɗa mu. Ka san ciwon nasa ne.
Almajiri ga ɗan almajiri. Iyaye sun watsar da ni, matsalar su ce sun ka haɗa hadani. Wurin zama na an kasa lamuni, ban samu jin kai da iyaye da ɗa ba. Ba walwala domin ban samu kula ba.
Ina? Ina?
Mubarak.
Na ina.
Tashi?
Eh. Dama ba bacci nake ba. Gaskiya yunwa fa ta hana ni bacci ina.
To ka yi haƙuri Mubarak, ka ji? Yanzu babanka da aka ga ya shigo. Insha Allah zai kawo mana abin da za mu ci, ka ji? Ka yi haƙuri.
Wai me yasa baba baya ba ki kuɗin cefane? Sai ya dinga bari muna wuni da yunwa.
Ba shi da shi ne Mubarak. In yana da shi ai zai ba da. Kaga, zo ka kwanta kafin an jima mamanka ya dawo maka shimfiɗa ko? Kwanta a nan. Ta kusa ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da dawowa.
Yawwa.
A'a. Ya ƙasa kuma?
Kai, na bari ci gaba bari. Gaɓoɓina gaba ɗaya duk sun saki.
To, sannu.
Na gaji.
Baba, me ka kawo mana?
Gidanku. Ba sani da zuwa, ba komai, ba wani abin nan. Sai magana mai aka kawo saboda yunwa ce a tare da kai? Ni na ɗauka ma bacci ike yi.
Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Yanzu kin ga wannan masara ce. Ki ɗau ɗaya ki ba shi ɗaya. Sai a zama. Ni kuma wannan kunu ne. Eh, ki samu kofi sai ki matse min sai na kurɓe.
Baba, ni ma zan sha kunu.
Me haka? Kunun ma ba za ka bar in sha ba sai ka samun ido a ciki? Na karɓe masaran haɗa gaba ɗayan shanye.
Ka yi haƙuri.
Wai me yasa yara suke haka ne yanzu?
Shi ne na ce ka yi haƙuri, yaro ne.
Yaro ba za ki mai tarbiyya ji tausayin ubansa ba? Tun safe nake wahala, kin ga irin gararan ba da na abin nan shike ne yanzu kunun ma da zan matse a baki na shike nan sai ce shi wa sai ya sha?
Bai sani ba, ka yi haƙuri.
A kin ga na ba nan ba nan Ba ni kunu na nan kawai.
Masara?
Gwara mu matse in fasale da in zuke abuna tunda ban san ma an kin wuce da shi me zai faru a kansa ba. Sai mu wannan al'amari.
Ne shi zaki sa ni a makaranta.
Za a saka ka Mubarak. Kai dai abin da nake so da kai ko Mubarak ɗina, ka tayo babanka addu'a Allah ya bashi kuɗi. In ya samu kuɗi sai ya saka a makaranta mai kyau ko?
Inna ko fa na mai addu'a ma ba zai sa ni a makarantar ba. Kana ko ya samu kuɗi ko sun fi miliyan ba zai sa ni a makaranta ba. Ya fi son kansa ba kanmu.
Fahim baki! Kan sake jin irin wannan kalmar ya fito daga bakinka. Mubarak, ɗauki abinci na shiga mun ci da shi ciki. Bukar, wai lafiya na ganka haka? Me ya faru? Eh?
Shikenan, an yanka ta tashi. Ni ina ganin wannan baƙin jinin naki a jikinki yake ba ni. Domin tun lokacin da na aure ki nake ganin masifu kala-kala da Hajiya.
Ya nake ganin haka da rana tsaka ka ɗauko uwar jaka haka da ƙini?
Akwai matsala ne. Amma dai kafin nan so nake a karɓi kayan nan adana mun su, sannan kuma ina jin yunwa matuƙa wallahi. Ciki na a rarrake yake.
Duniya kenan. Kamila, na'am Hajiya, ka ce ka masa ciki.
Nemi guri ka zauna to.
Yawwa, barka. Karu. Asaba a ba ruwa. Saman mako ya ɗaya kika saka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan uwana ka yi haƙuri. Ka gaya mahaifin naka shi ma ya yi haƙuri. Ya taimaka mana, ya ɗaga mana ƙafa zuwa wani lokaci. In Allah ya ɗan buɗa sai a ba da. Kaji?
Wai ina mijin naki ne? Tun jiya mun riga mun masa bayani kan cewar idan har kuka kai wannan lokaci a gidan nan, to babu shakka sai mun yi muku watsi da kaya, mun yi fatali da su a ƙofar gida. Saboda haka tun da girma da arziki ki shiga ki fito da kayanki, in ba haka ba yara na nan a waje. Zan musu magana yanzu nan su zo su yi fatali da kayan.
Kaga shi ma ya faɗa tun jiya. Tun jiyan ya faɗi duk wannan maganar da ka faɗa, amma wallahi tun da ya sa ƙafar shi tun jiya ya fita ya bar cikin gidan nan, wallahi har yanzu ban gan shi ba. Da ma na gan shi ne ban gan shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bawan Allah. Kaga dan Allah. Dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ku rufa mana asiri, ku taimaka mana. Wallahi mu ba 'yan garin nan ba ne. Da ma muna da 'yan uwa a garin nan ma je mu karɓo ko bashi ne a wajen su. Mu ba ku in ya so daga baya su mu biya su. Dan Allah bawan Allah ka ya.
Kai, kuna ina ne? Kai!
Kuna ina? Malam da Allah ka dinga yi a hankali, ka dinga yi a hankali. Allah ya same ka. Da Allah haba, haba.
Kai, me haka?
Da Allah.
Malam, me haka? Me yasa ba ku da imani ne da Allah da Annabi? Mene? Hajiya Sannu, menene?
Zaliha, ina fatan ba zan takura miki ba.
Na'am.
Allah ki ba su gurin zama kafin mai gidanta ya zo sai ya ɗauke sai ya tafi da su.
Babu damuwa. Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Baraka tana da kirki. A gidanta ake min dakan yaji da kuka.
Ke? Allah ya taimaka.
Amin.
Mun gode. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai, ki gode wa Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Wannan ai yi wa kai ne. In ji daga ciki in baku inda za ku zauna.
To. Eh, Mubaraka.
Allah in kin je to mun da ruwa mai sanyi da Allah.
Bukar. Bukar!
Ah, Hajiya.
Mun tashi za mu.
Da wuri haka? Ke da kawo ke Allah ya tashe mu lafiya.
Amin. Amma saboda Allah kai Bukar ba ka jin kunya, kullum kai kenan kwana a rumfar kasuwa.
Hajiya, wace kunya zan je, ya zan yi abin da baka da shi? Zuba da Allah ya sa ma kin taimaka min ba da dan din da ba ya dai ringa kwana ƙarƙashin gada ba.
Dama akwai maganar da nake so ni da kai.
Dukkan gaɓoɓi na wallahi sun yi. Ina jin ki Hajiya.
Kai na lura da baki ɗaya kai mutum ne ba mai saurin fahimta. A ce wai duk tsawon zamana da kai ka kasa fahimta komi? Hawa Allah, ya kamata a ce ka gane cewa ni ina ƙaunar ka.
Kina ƙaunar ta Hajiya? Amma baki taɓa gaya min ba.
To ya za in gaya maka? Ai ban zaci za ka karɓi soyayya ta ba, saboda na ga yadda kake jarabar san matarka.
Wa ya gaya miki? Ni da baki na kin gaya min na kin furta na furta miki haka?
Akan dole fa nake zaune da wannan matan ba. Akan dole mace mai kashin tsiya. Tun da na aure ta ban ga abin nan ɗan arziki ba. A ce ina nan ni namiji na kasa biyan kuɗin gidan haya da nake zaune, sai da aka yi min fatali da kana. Ba dan Allah ya sa ke kina nan kin taimaka min ba, da ban san halin da zan faɗa da zan shiga ciki.
Wai da gaske kake yi?
Wannan ma ba mata arziki bace ai.
Yanzu ina matar take?
Tun da na fito daga gidan ko koma ma ban san halin da ma take ciki ba gaba ki. Haba.
Wato dama abin da nake son gaya maka shine ni na gaji da zaman nan da nake yi haka. Aure nake so in yi, kuma kai nake son in aura. Mai zaman mu kaga ina da arziki, gidana zaka je kai zaman ka, babu abin da zaka nema ka rasa. Don haka ban damu da ka bani ko kar ka bani. Ina da shi.
Allahu akbar. Hajiya, kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Billahi allazi la ilaha illa hu, ina mutukar ƙaunarki. Duk lokacin da nake sautin muryarki in naji kaduwa nake. Balle in kika kifta. Wallahi hajiya, har zuciyata maganar nan ko abin da yasa ni ban furta miki ba, ina tsoro ne da fargaba, ban san da za ki karɓi maganar nan ba. Amma ƙauna tun yaushe ne zurfi ne nisa a cikin ƙaunarki. In kin sa shi yana nake ko kuma ma ɗaura wannan baki.
To, ɗaurin aure ba matsala ba ne, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Kaga tunda nake aure aure na?
Eh.
Ban taɓa zama da kishiya ba. Don haka in dai har kana son aure na, babu matsala. Amma za ka koma ka nemi matarka, ka sake ta, shi kenan sadakin aure na.
Allah mun gode maka. Allah buwaye gagarin misali.
Ina? Dama me zai zama a nan gidan? Saboda nan gidan ya fi gidanmu daɗi.
Yaro kenan. Yaro man kaza. Mubarak. Ba zai yi mu zauna a nan gidan ba, saboda ba gidanmu ba ne.
To ina can ma ba gidanmu ba ne. Tunda har aka kore mu.
Na sani Mubarak, ba gidanmu ba ne. Amma insha Allah Allah zai ba mu kuɗin da mu ma za mu siya namu.
Ina? In na girma ina so in zama mai kuɗi, ko dan gina miki ƙaton gida. Amma sai ki tabbatar za ki sa ni a makaranta.
Mubarak. Ina so na saka ka a makaranta, ba wai ba na so na saka ka ba. Amma ba ni da halin da zan saka ka a makaranta ne Mubarak. Ka yi min addu'a. Allah ya hore min na saka ka.
To inna, ke ma ki dinga ma kanki addu'a. Allah hore miki sai ki sa ni a makaranta ko inna?
Amin babana.
Baraka.
Na'am.
Har kin tashi kina ta aiki haka?
Wallahi gajiya ne da zama. Kuma an saba da ɗan kaiwa da kashi ne, nace bari in ɗan yi gyare-gyare. Ina kwanan ku? Ina gajiya.
Ina kwana. Barka, kin tashi lafiya?
Lafiya galau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Har yanzu ba a samu labarin mai gidan naki ba ne?
Eh, ban ji labarin ba gaskiya. Amma dai na san duk inda yake in ya dawo zai neme mu. Idan kuma ya neme mu za a ce masa muna nan gida. Daman so da yawa ya saba yin haka. Idan ya sa kafan shi ya fita sai ya yi sati bai dawo gidan ba. Sai ran da ya ga dama sai ya dawo.
To, ikon Allah. Ina shi Mubarak ne yake?
Bai tashi daga bacci ba, yana bacci.
Bacci kuma? Dama ba a sa shi a makaranta ba ne? Ko baya ko ya daina zuwa ne?
A'a, baban shi bai saka shi ba. Cewa yayi sai ya samu kuɗi tukunna zai saka shi.
Okay. To Allah ya samu dace.
Amin.
Ina fita.
Lafiya. Allah ya bada sa'a. Dawo lafiya.
Na shi zauna ne Baraka.
To.
Sannu.
Wallahi gani ne na gaji da kwanciyar nan, nace bari in fito in taya ki.
Allah sarki ba Allah sannu da ƙoƙari.
Yawwa. Na gode fa. Na gode.
Matan nan tana bani tausayi diya. Kaga fa yau tsawon kwana 2 amma mijinta ko neman ta bai ba. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ki bari kawai, waɗansu lokutan abin yana ba ni mamaki kuma yana ɗaure min kai. Mutane ban san me suka ɗauki yin aure ba. Saboda shi fa aure yinsa sunna ce. Amma daga lokacin da ka yi shi, ɗawainiyarsa ta zama halak. To amma sai kiga sun yi auren suna ta wasa da ba su ɗauki iyalinsu kuma ba su ɗauki auren da muhimmanci ba. In ma za ki ga matar kamar da yanzu ke kai tana da ɗa. Ko dan ɗan ai ya taimaka ya dawo. Ya rayuwar yaron za ta kasance? Haba. Rayuwa kawai sai dai addu'a Allah da ya samu dace kawai.
Amin.
Waye ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bayan ce ana kiran Baraka.
Barka, in ji waye?
Mijinta.
Mijinta.
Je ka ci kana so.
To.
Wannan tashin gida.
Wato ta zai da. Ma ya kamata ni ma mu haɗu da shi gaskiya. Akwai magana da ya kamata a ce mun ɗan tattauna.
Shikenan sai gizo sai ya faɗo a gaban ƙoƙi tsallan yana faɗowa. Shikenan sai ƙoƙi ta tashi sai ta kalle shi sama da ƙasa. Tana kallon sama da ƙasa sai ce masa ta yi, kai kuma me ya kawo ka nan wajen? Tana tambayan shi me ya kawo shi nan wajen. Sai
Baraka. Tatsuniya ake ta yi?
Wallahi anti.
Lafiya lau Mubarak. To albishirinki.
Goro.
Abin Mubarak. Kiranki.
Da gaske?
Da gaske.
Dama na faɗa miki. Na ce miki duk inda yake in ya ji muna nan zai biyo mu.
To gashi Allah ya kawo sa.
To bari mu je.
Sai ki shirya.
To bari mu je.
Mubarak. Na taya ka murna.
Ka jira ni, jira ni. To kar ka jira ni, ka je. Ai ni ma zan zo in same ka.
Ah, Mubarak. Kana lafiya dai ko?
Eh.
Ah, to alhamdulillah. Ah, Mubarak, Mubarak dina. Mubarak, Mubarak dina.
Bukar.
Na'am.
Wai ina ka shiga ne haka?
Wannan wace irin tambayar banza ce wannan haka? Na ce na miki bayani kafin tafi ko ba miki bayanin komai ba?
An ka mun bayani. Bukar, kaga yadda muka kare ko? Mutanen nan suka zo ba irin cin mutuncin da ba su mana ba. Suka ɗibi kayan mu suka dinga fatali da shi a waje. Suka dinga fatali da shi a waje. Sai Allah ya sa mai gidan nan ya zo. Sai ya taimaka mana ya kama gidan shi ya ce mu zauna. In ka dawo ka samu inda za mu zauna sai ka wuce da mu.
To shikenan, hakan ma yayi daidai. Sai i ci gaba da riƙe ku. Ku zauna a gurinsa.
Ban gane me kake faɗa ba Bukar.
Baba, amma irin wannan gidan zaka gina mana ko?
Mubarak, ina na ga kuɗin da zan gina irin wannan gidan? Ina na gansu? Yau da a ce ba wannan bace ta haife ka, da sai a sa rai. To amma kuma an samu akasi, an samu saɓani, mai kashin tsiya ce ba arziki ba. Da mai kashin arziki ce da wanda ya fi wannan ma wani gida ne.
Na menene wannan?
Karɓi mana. Na zauna na yi nazari na fahimci cewar ni Bukar ba zan iya riƙe ki a matsayin matata ba. Saboda haka a cikin adalci na, kyautata ta kuma da riƙo da gaskiya, na ga ya cancanta tun da gwaɓu-gwaɓinki na sauwaƙe miki ki je ki nemi wani ki aura. Yawwa shine.
Bukar, Bukar don Allah kar ka yi min haka Bukar. Kar ba min asiri Bukar don Allah don Annabi. Bukar ka fa sani ba ni da kowa a garin nan sai kai. In ka sake ni ina zan je? Wa zai riƙe ni? Bukar kama darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka yi haƙuri. Ya zan yi da rayuwa nan ka ce ka sake ni Bukar. Don Allah Bukar.
Don Allah kai haƙuri baba.
Ku haƙuri za ta yi wa amfani.
Domin ku kuke da buƙatar haƙuri a halin yanzu. Ni na riga na yi abin da zan yi, Mubarak. Yawwa.
Bukar, kai wa Allah da manzansa, kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka tafi ka bar mu a cikin wannan halin, Bukar. Kada ka tafi in ba za ka yi dan ni ba. Ka duba abin da muka haifa tsakanina da kai, ka yi haƙuri don Allah, Bukar.
Shawara da ke karɓi wannan abin a matsayin kaddara. Ki haƙuri. Ki sani shi dukkan musulmi jarabta ta kan iya zuwa ko da yaushe akan shi idan har ya amince shi musulmi ne. Sannan karki damu, insha Allah mu za mu riƙe ku har zuwa lokacin da Allah zai kawo ranar rabon mu. Kin ji ko?
To, na gode. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode.
Yanzu baki da 'yan uwa a kusa nan, Baraka?
Wallahi bani da kowa.
Diya,
Na?
Ya kake gani game da al'amarin matan nan?
Gaskiya ban ji daɗin abin da ke faruwa a kanta ba. Wato ina ji kamar ‘yar uwata ce ta jini, uwa ɗaya uba ɗaya, hakan yake faruwa a kanta. Ni dai idan har zaki min wasu alfarma, ina so ta zauna a gidan nan. Daga nan har zuwa muga lokacin da abin da zai faru zuwa gaba. Na shawararta. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon riƙe amana da gaskiya.
Amin summa amin. Yanzu dai gyara kwanciyarka. Bari in je in kawo maka shayi.
To ba matsala.
Ikon Allah. Allah ba yanda baya nuna hukuncinsa. Wannan ai ita ce rayuwa. Dubi gida ya kai gida. Ga kaya na alatu. Ga zan kaɗaɗɗiyar mace kamar wadda ta daga gidan aljanna.
Haba. Kai ga gado, gado ya kai gado ga laushi. Haba, yanzu za a yi rayuwa. Yanzu za a yi rayuwa wallahi. Allah na gode maka. Ai da a wahala nake. A wahalci. Gwara in shiga cikin arziki, in dilmiye, in nutso, in tashi in yi ninkaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabin raina. Ya habibti, amarsu ta ango mai daɗin tuwo.
To, angona na kaina. Ga kaza amar.
Ai komai sai lokacin sa ya damu.
Gaskiya ne.
Ni da na san da haka, ko da a mafarki na ganki, ai zan ja abun ba kusa. Wallahi sai na ja shi kusa ake.
Ah, ai da ka bar shi ina da shi sai na biya.
Ki damu. Kin cancanci a biya miki ne, shi yasa na biya.
Na gode. Amma duk da haka ka karɓi kuɗinka, ina da kuɗin da zan biya.
Ba a mai da hannun kyauta baya. Kin ji ko?
Yawa, na gode. Yawa.
Biki ji ba? Kin yi mamakin gani na ko?
Gaskiya.
Tun da na ganki ne a shago, na daga kallon ki ina binki, sai na ga kin burge ni. Sannan kuma wani abu da ya jan hankali ne a gare ki shine rashin nuna damuwarki akan abin hannun wani. Lokacin da ƙoƙarin biya miki kuɗin nan, kika nuna in bari.
Na gode, amma yanzu ina sauri ne zan kai sako cikin gida.
Eh to amma ki min uzuri ɗaya da Allah. Na farko ina so ki gaya min sunanki, na biyu kuma da Allah in na zo ki bani izini.
Ke dai ba kya gajiya da aiki. Kina kicin ashe?
Wallahi anti gani ne yamma yana ta yi. Ba mu ɗora komai ba, shine na ce bari in fara rarragewa.
Haka ne. Kin san Isa ya magana da Ahmad akan maganar ki.
Kai. Amma dai anti ai ya cika gaggawa.
Baraka ke wani irin gaggawa. Ai ya fi ki gaskiya. Ke ba kika ce ya faɗa miki cewa matar ta da rasuwa. Kuma ya kamata ya samu ta a kusa da shi.
To yanzu ya suka yi?
To yanzu dai ya ce in tambaye ki in kin amince sai a je a samu da liman su yi magana ɗaurin aure. Hakan ɗaki ma ya ce zai miki.
Ba wai amincewa da aurensa ba ne ba zan yi ba. Ina duba rayuwar Mubarak ne, halin da zai shiga. Yanzu dai kin ga kun ɗauki Mubarak kun sanya shi a makaranta. Rayuwar shi ta fara kyau, ta fara ingantuwa. Idan dai aure gani nake kamar zai shiga matsala.
Haba Baraka. Kada fa ki manta. Aure shi ne rufin asirin ƴa mace. Kuma rayuwar Mubarak ba za ka kashe ta ki ba. Mu za mu ci gaba da riƙon Mubarak a gidan nan tunda Allah bai ba mu haihuwa ba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Amma wallahi anti ina jin takaicin abin a raina. In na tuna wai mahaifin Mubarak bai damu da mu ba, ya wofantar da rayuwarmu. Ko a jikin shi ba baya tunanin mu. Yana can ya je ya yi aurensa, baya tuna halin da muke ciki.
Ki haƙuri Baraka. Ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Kin da fa'idarta.
Kai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nine.
Barka kare. Baraka. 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 Yaushe yaron nan ya zo gidan nan?
A'a, ka yi haƙuri ba zuwa yayi ba. Da shi da antinsa suka zo. Shi da ta ce ta kawo shi ne ya gaishe ni, ta shiga gidan wata ƙawarta, in ta fito za su wuce.
Gwamnati, don kin san ba ni da ke zan aje ɗanki ba ko?
Na sani.
Baraka, me ki da miki ne? Na ce ki zo mu je asibiti a cikin kishi.
To, za ni bari Antin Mubarak ta dawo. In suka tafi gida mu ma sai mu je.
Kai. Shikenan, ki dai shirya mu je.
Don haka in ka tashi sai ka gyaggyara mana gida.
Hajiya, ni fa zaman nan na gidan nan haka ya ishe ni bani da aikin yi. Sai in ka zama kamar mace. Hajiya.
Kai ka zaɓi zaman gidan. Kana da abin yi ne in baka zauna a gida ba?
Gaskiya kuma da haka. To amma Hajiya, ke za ki sama min abin yi, eh? Ki sama min abin yi. Ko ai tsohon motar nan ki siya min mana. Ko ɗan Adaidaita Sahu rinka ɗan zagaya tunda na iya tuƙi fa. Na iya tuƙi. Amma haka a zaune a gidan nan me zai
Ya isa haka, zan duba in ga abin da zan yi.
To shi kenan.
Sai ya dawo a gyara ko ina dan Allah.
Zan a gyara ko. Na jangabe ina zan iya amfani. Ba amfani da zan wa kowa wallahi. Zan samu in yi. Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
An ce kowa ya bar gida.
Gida ya bashi. Amma ban gane ba.
Buɗo nake karanta. Isa ce yau da gobe sai Allah.
A'a, Isa ƙofa a buɗe ne. A'a. To, yau kuma mai sabon salo zan da dawowa. A'a.
Na
Lafiya galau Mubarak. Anti Zaliya?
Na'am Baraka.
Allah sa dai lafiya. Allah sa ba wani abu ya aikata muku ba na ganku da daddaren nan haka.
Baraka. Mubarak yaron kirki ne.
Alhamdulillah.
Bai taɓa wani abu da ya ɓata mana ba. Shi yasa nake bakin cikin rabuwa da shi.
Rabuwa da shi? Me ya faru?
Ba abin da ya faru. Kamar yadda na faɗa miki, mu 'yan Adamawa ne, aiki ne ya kama garin nan. Kuma yanzu aiki ya mai da mijina garin nan. Shi ne muka yanke shawarar dawowa da Mubarak.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan asiri na zai tono. Ina zan kai shi? Wa zai riƙe min shi?
Baraka, Baraka, dan Allah ki daina faɗin wannan magana. Abin da nake so da ke, ki zauna da mijinki, ki mishi bayani. Na san cewa
Allah ya biya ku da gidan aljanna, abin da kuka yi mana Allah ya saka muku da alkhairi.